Waye?
Murja ce.
Shigo, shigo, shigo.
Ɗan iska ne kai don ubanka, na fahimce ka.
Eh, da hijabin ki shi ma saka.
To, tun jiya ana ta soki burutsu. Ana ta soki burutsu tun jiya.
Mummunar kwamedin Ɗan Bello na Abba da Murja ya bar baya da ƙura. G-Fresh ya nemi Malam Daurawa ya dawo. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu mummunar kwamedin da Ɗan Bello ya haɗa na Abba da Murja ya bar baya da ƙura. Wani faifan bidiyo dai da yake ta trending a shafukan sada zumunta, inda wani ɗan kwamedi mai suna Ɗan Bello na shafin TikTok ya haɗa wani bidiyo da kuma kwamedin da bai dace ba na Abba da Murja, inda a cikin faifan kwamedin aka ga wani wanda ya ce shine Murja ya ƙwanƙwasa ƙofar gwamna, inda Ɗan Bellon shine gwamnan ya amsa da cewa ta shigo, ta shigo. Kana daga baya kuma sai aka ga abubuwan da bai dace ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba yanzu zan kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku da jama'a suka caccaki Ɗan Bello. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Waye?
Murja ce.
Shigo, shigo, shigo. Waye?
Malam ne.
Kai Murja. Maza, maza, sa abin nan ɗinki. Eh, da hijabin ki shi ma saka. Aha, sannan shiga cikin cabinet ɗin nan ki ɓoye. Bana nan. Shi wannan nan malaman. Aka gaya mishi da addini da siyasa ɗaya ne.
Ɗan iska ne kai don ubanka, na fahimce ka.
Eh, da hijabin ki shi ma saka.
A Bello Galadanci, kana ji na? Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Na daɗe ban yi bidiyo a wannan kafar sadarwar ta TikTok ba, amma a wannan karin ya kamata in ce wani abu. Ka fahimce ni? Baka da kunya, na fahimce ka. Duk wani abu da zai taɓa kima da darajar Kwankwasiya ita kake ɗaukowa kake sawa a gaba. To wallahi ya ishe ka. Har kana jiɓanta mai girma gwamna da magana ta karuwanci ko wani abu makamancin haka. Ina kai ina irin wannan magana? To mun fahimci inda ka dosa, ko mai girma gwamna ya gane irin ku, kuma an riga an rubuta sunayen mutane irin ku. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa sai ka amsa, sai ka faɗi inda ka kama Murja da gwamna suna wani abu makamancin abin da kai a bidiyo. Ɗan iska ne kai don ubanka, na fahimce ka. Kowa mara kunya ne, amma a yi kunya ita tafi komai dacewa. Ina ƙara gaya maka, ba ni ba, ba sauran 'yan Kwankwasiya ba, duniya ma ta san cewa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf kamili ne kuma adali ne, ba mazinaci ba ne. Kuma wannan bidiyon mun aje shi, kuma mu in Allah ya so ya yarda sai mun tabbatar da cewa an kamo ka an hukunta ka, saboda gudun gaba wasu kada su ƙara yin wani abu makamancin irin wannan abun. Ka tozarta mai girma gwamna, ka taɓa mai kima, ka taɓa mai daraja.
Wallahi dukkanin kallon da nake maka, ina maka kallo tamkar mutumin da yake da ilimi. So amma wannan abin da kai ya tabbatar min da cewa kana da sake, kana da ma'ana buƙatar ka ƙara komawa makaranta. Makarantar da kai duk ba su yi wallahi Allah. A wannan rayuwar da muke ciki, duk yau mutum idan ya ji an ce an taɓa mahaifinsa irin wannan abin, kai yanzu ka kaddara mahaifinka shine governor of Kano State, aka zo aka mai irin wannan abin, me kake so ka nuna al'umma? Ka ce wance, ka kira suna, even though ai kana yi ne wai irin a bakace kamar yadda wancan mawaƙin yake yi. Kana yi ne irin kawai kana yi irin ai baka ambaci suna ko kuma wani abu makamancin haka. Duk mutum yana da daraja a gurin ɗan adam. Wannan uban wani ne kuma kakan wani ne, kuma kai ma za ka haifi wani ɗa, baka san me Allah zai mai da kai ba a nan gaba. Amma saboda kawai ana barin irin waɗannan abubuwan suna faruwa saboda kuna bin tsarin constitution na Najeriya. Musulunci shine farko a komai, addini shine a farko. Kowa ya riga da ya san yanayin in mutum abin da misali mai girma gwamnati ya faɗa, in mutum za a yi mana adalci, dama mun fito mun yi maganganu akan abin da aka yi na bai daidai ba da waye da waye da waye da waye. Amma wannan me kake nufi? Wance shigo saka yi mijabinki, wato da tsirara take kenan. Me kenan? Me hakan to kenan yake nufi? Tana tsirara, akwai abin da ake na ba daidai ba kenan. Wallahi ya kamata mutane ku ringa sanin abin da kuke yi. Wannan ba daidai ba ne ba a rayuwa. Yau dan adam idan Allah ya baka daraja, ka duba darajar da ka baka daraja shi. Adawa ba komai bace ba, idan kai wa mutum adawa ba wani abu bace ba, amma wannan taka shakhsiya ce ta dan adam. Wallahi Allah mutane muna lacking din irin waɗannan abubuwan, muna lacking din maintenance din dignity, ba ma girmama mutunci a rayuwa. Mutunci kuma madara ne, wallahi idan ya zube shi kenan.
Wallahi da ina ganin a matsayin just kai kana yin comedy dan kai yadda ya kamata dai, irin abin dariya da nishaɗi da waye da waye, kana isar da wani sako na hanyar bayyana basira da waye, amma wannan gaba ɗaya sauka daga shalda. Ya kamata mutane su san abin da kuke bi sabilillahi, amma wannan kwata kwata ba dacewa ba ne ba. Yau idan mahaifinka aka yi wa irin wannan abin, ba za ka ji daɗi ba. Wannan karamar nasiha ce gare ka. Allah ya kiyaye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya nemi Malam Daurawa ya dawo kan karagarsa. G-Fresh Kano Star Material dai ya faifan bidiyo inda ya bayyana cewa yana roƙo da kuma babban murya da akan cewa shugaban Hisba ya yi haƙuri ya dawo kan kujerarsa ya ci gaba da yi musu jagoranci. Lalle G-Fresh dai bai ji daɗin saukar Malam Daurawa daga kan karagar mulki ba, wato mulkin Hisba. Sai dai kuma abun da ya yi shine daidai. Malam Daurawa, da ba za a zo a bi abin da kake ganin shine daidai ba, gwara ka haƙura da mulkin. Da Allah ya kama ka, gwara duniya ta ji haushinka. G-Fresh dai ya yi magana ta ilimi inda ya ce ya kamata Malam Daurawa ya haƙuri ya dawo. Amma kuma kamar dai har yanzu ba a ji wani ɗuriya daga sauran abubuwan majiya ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Oh, tun jiya ana ta soki burutsu. Ana ta soki burutsu tun jiya, an ce ni ma na faɗi albarkacin bakina. Ni kun san zagi fa ba yi min yake ba dama. Yawwa, ni zagi baya mini. Yawwa, na faɗi gaskiya ta ko an zage ni ma, ni zagi ba yi mini yake ba. Eh mana, jikirin ma ni ba kowa ba ne ba, kawai ni tashi ne zumbur na kowa yana so na a duk duniya. Na ce mai faru? So dan Allah dan Annabi zan yi magana on behalf of all the TikTokers, because top TikTokers da ke arewacin Najeriya gabaki ɗaya a Kano suke. Ko in ce a Kano muke, wajen 75% na manyan TikTokers na arewa a Kano ne. So ina magana da babban murya, dan Allah dan Annabi ina roƙo gwiwa ta a ƙasa cewar akar makadlau Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaba mai adalci, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa. Kawai ya taimaka ya dawo kujerarsa. Ni wannan roƙon shine abin da roƙon da nake yau daren Juma'an nan. Gani nan ina hutawa. Eh, ina nan ina hutawa yanzu nan na gama cin kafar saniya. So dan Allah dan Annabi alfarmar da nake so kenan, saboda in Sheikh Daurawa ya bar kujerar nan tashi, ba mu san wa za a kawo ba, ba mu san kuma shi ya za mu yi da shi ba. Yauwa, so saboda haka ina roƙon shi da Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa, mu ci gaba da gurgurawa, saboda shi na zauna da shi one on one, na yadda da mu'amalarsa da ɗabi'arsa da wayewarsa, kuma ba macuci ba ne ba, tsakani fa da Allah kenan. Yawwa, ni ba wai in kuka ji na fito na faɗa abu zai, that is the end of the truth kenan. Sannan kuma shi ma fa Abba Gida Gida, gwamnan mu mai albarka, ba fa laifi ya ba, shi cewa ya haƙƙin ɗan adam. Kuma kada ku manta cewa Najeriya fa ba ƙasar musulmi ba ce ba. Akwai constitution da rules ɗin da federal government ta bayar akan haƙƙin ɗan adam. Shi abin da maganan da gwamnan Kano ya kenan akan haƙƙin ɗan adam, duka, watsa mutum Hilux, menene wa da sauransu, karya ƙashin baya, karya ƙafan mutum, dukan mutum, zagin mutum, cin mutuncin mutum. Shi akan abin da ya magana kenan, which is very very right. Akwai human rights a Najeriya. In shi gwamnan Kano bai magana ba ma akan irin wannan abin, su sun gani ko su sun ji, so za su iya cewa ma to a garinsa ma ana wannan abin kuma shi ya shiru. So kun ga shi kuma nan ɓangaren siyasarsa kenan. So shi kuma Sheikh Aminu Daurawa gaskiya mutum ne mai gaskiya, mai kuma jajircewa, mai yin iya ƙoƙarin sa ya ga abubuwan sun tafi daidai. Gaskiya ne, yauwa, yana wannan ƙoƙarin. So ni yanzu dan Allah dan Annabi in za a bi tattawa kosmu muna yaƙi da kamfanin Ɗan Malele. Yauwa, ni am one of the TikToker da nake yaƙi da 'yan lesbian na Najeriya ga baki ɗaya ma. Na san suna jin haushi na, ana jin haushi na, amma tunda har gaskiya ce kam, lesbian yana ɓata aure, har kamfanin Ɗan Malele na ɓata aure, kuma a ce mi shiru kuma a garin Kano, to wallahi ba za mu shiru ba. Yauwa, ba za mu shiru ba. Harkar neman mace, irin harkar zina, harkar zinan ma mu ca muka a zo a yi marke, a yi aure, a yi marke. Yauwa, mu ganka kana a wannan shawarar da akar makallahu ya bayar, ya ce ku zo ku dinga yin aure a tsakankaninku ku 'yan TikTok. A lokacin haka ya faɗa, na ji daɗin wannan maganar, na ji daɗin wannan maganar.
Ya ce ku dinga yin aure a tsakankaninku, shi zai iya zama mai ɗaɗɗaura mana ma aure. To, tun da ya faɗi wannan maganar, Babiyana ce, Allah ya mata albarka, Babiyana ta zo ita ta yi aurenta kuma ta ci gaba da TikTok ɗinta, saboda TikTok sana'a ce fa. TikTok sana'a ce. Dan ni yanzu ka ce min daina TikTok, ko ka ce Murja ta daina TikTok, ka ce fa ta mutu kenan, kaman ka ce daina sana'a ne fa. Kaga kuma abin da ba zai yiwu bane ba. So saboda haka kawai abin da muke so shine Akarmakallahu ya dawo kujerarsa, tunda ba mu san waye zai hau ba, ba mu san waye zai hau ba in ya sauka, ba mu san wani irin mutum bane ba, wace irin fuska zai zo da ita. So gwanda shi din da muka saba da shi, muka san shi, shi ya ci gaba, alhamdulillahi. Amma wannan rayuwar, wannan maganan, ma'aikatan kamfanin Dan Malelan nan a shirye muke da su. Ma'aikatan kamfanin rake, eh mana, wato 'yan homo kenan, su ma fa a shirye muke da su.